Asali ba wajibi ba ce, amma idan mutum ya karɓa, sunan abun alkawari ko ka kira shi bakance, shine annazaru.
Na'am.
Idan mutum ya yi alkawarin zai bi Allah, to ya bi shi.
Na'am.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man nazara an yuti Allah falyuti'hu.
Na'am.
Wanda dai yi bakancen zai bi Allah, to ya bi shi.
Na'am.
Allah ya yabi muminai da cika bakancansu.
Na'am.
Ya ce yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika bakancansu, suna jin tsoron ranar da haɗarinsa, sharrinsa mai ɗaiɗaituwa ne. Saboda haka idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, namiji ko mace, kuma dama za a gaya mutum an shiga ba a fita, akwai maganar haka a ciki.
Na'am.
Kuma ba a daina ba.
Na'am.
Sai dai in haila ce ko biki ko makamancin wannan. Saboda haka tajdidi za a yi mata ta ci gaba.
Na'am.
Idan tana ji ni tare da ni dan almajiri ne muridi.
Amin, amin.
Silsila ta haɗu da Shehu Malam Inuwa Madabo da Shehu Malam Tijjani da Shehu Ibrahim da Shehu Ahmadu Suka Rage Al'ayyashi da Shehu Ahmadu Abdullahi da Shehu Ali Tamasi ya zuwa Shehu Tijjani. Na jaddada mata ɗariƙar Tijjaniya.
Na'am.
An jaddada mata.
Na'am.
Saboda haka idan akwai wani ma a nan, namiji ne ko mace, wanda aka samu irin wannan a tare da shi, na jaddada masa ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani.
Alhamdulillah.
Yawa, na jaddada muku ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani da wannan silsila ta wadda na faɗa kamar haka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Lalle lokaci ne na al'umma su kula da irin waɗannan ayyuka na bakance. Yau ko gumu ce gumu.
Na'am.
Wahalhalun rayuwa sun yawa, kada mutum a yi masa 2-0. Duniya ba daɗi, lahira ba daɗi. Kana ji wasu suna ta cewa a yawace istighfari. To in ka karɓi ɗariƙa, kullum kana da istighfari da safe da yamma da kuma da'irar wazifa. Kuma ɗariƙa ce ta yardar Allah. Da ɗariƙa ba akan gaskiya ke ba, da tuni guguwa ta tafi da ita. Amma nutsuwar da muke samu a cikin zikirin Allah, Allah ne ya ba da laƙani ya ce ala bi zikirin lahi ta zama inar kulo. Saboda haka muna jan hankalin masu wato zurfin tunani, ɗariƙar Tijjaniya ba wahala. Lazumi da safe, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha 100, kai ka gama. Haka ba Allah asar, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha 100, kai ka gama. Sai wazifa sau da ita kuma mace ma a gida za ta yi, ba sai ta shigo jama'a ba. Kuma in suna al'ada ma an dai an yafe musu. Wannan dai shine a taƙaice, ta tuna muni ne a wannan tambayar. Lallai al'umma su karɓi ɗariƙa, musamman garin nan mai albarka, a daɗa riƙe wannan aurati a yauwa, a shagalta da zikirin Allah da salatin manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi
Sai ne.
Sai kuma ƙarin nasiha wa 'yan uwa da za a yi dangane da lokacin da aka yi karatun haihuwa, an miƙe za a yi gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu sai su koma su fuskanci gabar, sun manta ma da alƙiblar da ake kanta.
Ana kallon gaba.
Ba maganan ƙiblar gabas ba ne, sirrin annabi ake kallo, sirrin annabi ake kallo. Amma dai shi zai ƙara bayani, duk da yake bara ma yi bayani akan wannan. Amin, amin.
Gaskiya ne, idan an tashi kamar yadda mu kwaikwayo muke yi, an aka karanta daga inda kake kallo a nan za a kalla. Kamar wanda suke yamma, kamar ni da na kalli gabas, kaga ita ce a gare ni saboda gabas nake kalla. Amma wanda yake gabas hakin sai kallo yamma a haɗu, kamar da'ira ta wazifa kenan. Haka ake yi, ba a juya alƙibla za ka yi ba. Inda ake ambatan manzan Allah ɗin nan za ka kalla, tunda ba sallah kake yi ba. Ita alƙiblan ma annabi ya fita. Ita alƙiblar da kake kalla, annabin ya fita. Saboda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar Makka, sai da yi wata 17 yana kallon Baitul Maqdis. Amma ya kalli ɗakin Allah ya ce, ɗakin Ka'aba ko garin Makka an fidda ni, mutanenka ne suka fidda ni, ba dan ba na son ka ba, Allah ya san na son ka.
To amma Allah ka kai ni inda ka fito, sai aka yi shi Madina.
Sallallahu alaihi.
Amma ya kalli Baitul Maqdis wata 17. Allah kaman ya kyalama maka din, la uqsim bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad. Kaman Allah a lisanin hali ya yi fushi ma da makan, ba ruwansa da ita. Amma ka Allah ya sirranta zai kalli can din, sai da annabi ya ce Allah garinmu ne, garinmu ne. Qad nara taqalluba wajhika fi sama'i falanuwalliyannaka qiblatan. Ta ai dan annabin tarbaha ne ya yarda. Da bai yarda da ita ba, wallahi ba ruwan Allah da ita. Saboda kamar yadda muka faɗa a jiya a wani karatu ko shekaran jiya cewar shi fa Allah ta annabi yake, annabi duk abin da Allah yake so yake annabi yarda. Falanuwalliyannaka qiblatan tarbaha shine Muhammadul Murtada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Laula al-habibul murtada ma nila ma za yurtada wa dinuhu allazi irtada ilahu fil azl. An tambayi Imam Maliku, in an zo ziyara ina za a kalla? Ce kalla alƙiblar inda manzon Allah yake, nan da ƙiblatin shuhudi. Ita yarda da muka ce Allah yardar annabi yake nema, tun daga annabi Adamu har ɗan da za a haifa na ƙarshe, last, daga shi ba wani. Za a taro mutane a guri guda a wannan filin, Allah ya so yake annabi yarda ƙur. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Yaddar manzan Allah, yaddar manzan Allah shine. Saboda haka daman wannan tasisin karatun maulidi Allah ne ya shirya a yi haka, kuma ga albarkarsa a fili. A taƙaice da in kaje din da ake karanta irin wannan an tashi, wannan kuɗi da ake a haɗu shi yake, ba ka juya kallo wani wajen ba. Da inda kake, inda ake din za ka kallo, a yamma kake ka kalla gabas za mu shi na fahima nan kake kallon, a gabas kake kallo yamma. Wannan shine a taƙaice.
To, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za mu gyara. Sai kuma tambaya ta kusan ƙarshe ita ce, akan hukumar lashin wanda ya bambancin ɗariƙa da faida?
Na ɗariƙar Tijjaniya ai a cikin ta faida take. Ɗariƙa ai wannan aurare da muka faɗa, istighfari 100 da safe, salatin annabi 100 da lallahu 100, sai bayan la'asar, sai wazifa, sai zikirin juma'a. Faiba, abinda ya kira faiba, wasu suna cewa faila, wasu suna cewa faira, wato ma'anarta yawan sanin Allah da yawan ilimi ya yawaita a ƙarshen zamani daga bayyana Shehu Ibrahim. Shi za ake kiransa sahibul faibati. Shehu Man Tijani ya ce faiduhu kada amma hatta na lahu kullul anami kada tsara barran wa baharan baina hayawanin wa jami. Sai ce fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami faba fi mulkin wa malin fawa murwi kulli zami. Ya dinga lissafa me faiba din. Ai ita faida a cikin ɗariƙar Tijaniya take. Ba wani bambanci tsakanin faida, Tijaniya ce Allah ya daɗa sako arzikinta, ita kuma an tafi gaba ɗaya, gaba ɗaya na tafi gurin addinin Annabi Muhammad. Kamar yadda a zamanin annabi makarantar Ƙur'ani wanda suka haddace Alƙur'ani a gaban annabi tare da walaƙad yassarnal Qur'ana lizikr fahal min muddakir la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana ko wala ta'jal alaihi min qabl an yuqra ilayka wa yaqra bi zni ilma. Tare da haka mutum tara ne suka haddace Alqur'ani a gaban annabi. Akwai irin su Tamimud Dari, akwai irin su Mu'az bin Jabal, akwai irin su Abu Darda'i, akwai irin su Abu Ayyub al-Ansari, akwai irin su Abu Zaid al-Ansari, akwai irin su Ubadatu bin Samit, akwai irin su Sayyidina Usman bin Affan. Waɗannan mutum tara ne suka haddace Alƙur'ani.
To amma yanzu ba, to sai ka ce yanzu da aka samu faiba kwaranyan mahaddata sun fi wancan taron, ba za su kai ba. To saboda haka da ɗariƙa Tijaniya a zikiri da salati, Shehu Tijani, mutane ba su shiga ɗariƙa da yawa ba, amma bayyana Shehu Ibrahim sai suka shiga da yawa, shine faiba ɗin. Kuma arziki ya sawwaka. Da sutura ba yawa, banta yake ɗaurawa ko wani abu makamancin haka. Da arzikin bai yawa ba, ‘ya'yan ma ba su yawa ba. To yawan yawan abu
Kaga.
Yawan abu, bayyana yawan abu shi ake kira faiba da wannan ma'ana. Amma asali sanin Allah. Lalle dan faida zamana ya san girman Allah, ya san girman dokar manzan Allah, shine dan faida. Amma surutai da sunan faira, a ki aski, a ki wanka, a ki wanki, a shiga taɓar gaza, kama matan mutane da baɗala, wannan ƙarya ce da son zuciya. Sunan abin ƙarya da son zuciya. Ko mutum ya wani garo ce ya ga kaza ko wani Allah ne, wani Allah ne, wannan duk shirme ne, rashin sanin Allah ne. Ai badali muhayyahu habani wisalahu wa man nala sirral mutsaba akasara sulta. Shi ilimi wanda bai san shi ba, ko wani arzikin mutum bai samu ba, sai ya hauka ya susuce. Saboda haka faira a same ka a cikin bin Allah da bin manzan Allah. Duk wanda zai tallan faiba a Najeriya ko a duniya, in ba sahibinta Shehu Ibrahim ba, dillalinta Shehu Tijjani bin Usman. Wannan baitukan na niniya faidu qad amma hatana lahu kullu anami qad sara barran wa baran futuhin wa kushufin wa funun, haka to suka yi tallan abin. Amma tafsirin Qur'ani a assasa shi akan benci, a zauna a tebur a fassara ma Qur'ani, Shehu Tijjani ya fara assasa shi don Najeriya, saboda Alƙur'ani aka tsaya a zauna a yi ma irin wannan maulidin da muka karanta, Faidul Ahmad da sauransu. Shehu Tijjani na farko a duniya. To da ilimi ɗazun nan sai da muka kamar maza ka sai da muka faɗi gudunmawar Khalifa Ismaila. Saboda haka dai a taƙaice, tun da lokaci ya nisa, matashi ko a je inda muka je a wani gari Daurawa, mun yi bayani irin wannan nasiha ga duk wanda zai ɗariƙa Tijjaniya. Ɗariƙa ba ta rago ba ce. In za a baka sai an ce sai ka kula da sallah a cikin jama'a da bin iyaye. A dama ɗan ɗariƙa sai ake ko tsintuwa ya gani ba a ɗauka, amma ba wai dan har wai saboda kana'a ba. Har yanzu ni na ga miliyan a ƙasa zan ɗauka misali. A talaga wata ai ga misali yawa zan bata ta wuce, ai ba za a bata ba ko. To saboda haka lallai mutumin da ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa da sunan wai ɗariƙa yake yi, faila yake yi, to ya sha bam in bai tuba ba, kuma ba zai gama lafiya ba. Saboda haka faira faira a dinga faɗin mugayen maganganu na sabo ko sai ai duk ɗaya ne. A'a yaro, da hankali, bin Allah da jin tsoron Allah ita ce faira. Wannan shine dai a taƙaice, kuma mun ma Allah ya ba mu shari'a. So da yawa matashi idan yana wannan gigin, in an gaya masa ta zo Allah gafara ma gobe, a'a ba haka abin yake. Kafin ka san wannan abin an san shi, sanin sirri. Bari ba ku misali da abin da watakila misali zai iya jawo abu. I'm sorry to say, je bature, akwai abin da yake a ɓoye. Duk abin da Allah ya ɓoye, in ka ce za ka bayyana shi, to za ka tozarta kanka, saboda ba a tozarta sirrin Allah. Misali, ga wani gida, ga dattijo mai shekara 80, ga ɗansa mai shekara 60, ya girme shi da shekara 20, ga jika mai shekara 25. Sai aka yi wancan jikan aure. Da aka yi wancan jikan aure, dama dai an je gurin ɗaurin aure, Ana tafiya da sadaki, ana tafiya a tura wakili, akwai waliyin amarya, akwai wakilin ango, ga sadaki, ga goro da alewa ko dabino ko biskit. Babban abin da liman zai ce, to lallai ina wakilin ango, ina waliyin amarya? Sai a zo a nema, sai a bayar. Ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, koya addini da sauran nasihohi, ga sadaki. Akwai abin da yake shine hakika a auren, liman ba zai faɗa ba, dan shine hakika auren, amma ba wani liman da zai ɗau sika. Abin da liman zai ce: ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gurin zama, kula da lafiya, koya addini, sai ya shiru. Akwai hakikar aure. Ke zubika ɗaya kin ji kwanki mana munafunci. Wannan hakikar sunanta ka san na sani, ka san na sani. Shi uban yaron ya san me ake nufi, uwan yaron ta sani, yaron ya sani. Za a je a tare, kaddara gidansu ɗaya, ga gidan, ga ɗakin da shi mai shekara 80, ga uban yaro, ga uwan yaro, su ma ga wani fage can an yi. Da safe bayan an tare, an yi ɗaurin aure, an yi komai, an tare, an kai ta, da safe sai fito sa kujera a tsakiya, ya ce, "Kaka zo." "Baba, baba, daman haka ajiye da daddare da 12 dare ta yi na kwance tara shi kafin uban kai mai shi." In ya faɗa gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya faɗa? Ba gaskiya ya faɗa ba? To akwai ilimin da yake gaskiya ne, amma ba wai wancan na ƙin sallah ko zinace ba shi muke ne ba. Akwai ilimi na gaskiyar na ɓoye. Wancan da ya faɗa gaskiya ya faɗa, daidai ya yi da ya fito fili ya faɗa, ko shi liman yanzu ai akwai limamai a nan. A za su nuna misali akwai ɗaurin aure gobe a babban masallaci a karɓa je, to yaro ba ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, ko ya addini. Kuma ni liman na gaya ma in 12 dare ta yi ka cire wandon ka kai kaza ka subhanallah, subhanallah, ka faɗa an kansa. Ƙarya ne, ƙarya ne, to faɗi ba ya faɗi ba. Su zo yara masu gigi ba su san komai a cikin ma'arifa ba, ba su yi sulun ba ma kwata-kwata, ba su je gurin ba, sai zo su su wani abin da ai muna ganin waɗanda suke ta bayyana baɗalarsu yanzu a social media da sauransu, mutanen arziki ne? Sai masu ma'amala da mutanen kirki ne? A saboda haka maganar gaskiya, faira gidan makarantar Qur'ani, gidan masana ilimi ne, gidan masu zikiri ne. Kuma arziki da Allah ya saki a ƙarshen duniya da mulki da ya cewa Tijani ya gama tarifin faira gaba ɗaya, ce fa fi mulkin wa male. A mulki zuwan Shehu Ibrahim da ba mulki, amma yanzu kansila wani ɗan talaka ne, chairman na ɗan talakawa ne, gwamna wani ɗan da ɗan talakawa ne. Mu a Kano babu wani ɗan sarki ma masarauta da su samu mulkin gwamna sai a yanzu. Amma irin su Audu Bako ne suka zo suka tafi, irin su Rimi, Rimin su Mailata da makamancin wannan. To alhamdulillah, zuwa ce ita ma ta je waila ɗin ko kuma me ta dawo Kano ta ga waila. A tun da kaga gobe sai a faɗe ta, kaga sai a shiga hakikar ta kenan. To ni ga.
To alhamdulillah, an ji ƙarin bayani akan faida ɗin ma gaba ɗaya. An ji ƙarin bayani akan faida ɗin ma gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya ƙara mana faidan.
Amin.
Allah ya ƙara mana faidan. Allah ya ƙara mana faidan. Mu ƴan faira ne.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske mu ƴan faira ne.
Gaskiya ne.
Da ma'anan faira. Yawwa, Allah ya ban mu a cikin
Kawa ƙara samanci ɗaya. Mun je wani gari za a yi maulidi bara, sai mai gidan a wani ƙauye ne ya ce shi ɗansa ba zai maulidi ba saboda faira yake.
Gaskiya ne.
Irin wannan tambele ta iskanci. To Allah ya sa sai ni na je garin, sai ni lacca na ce sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na farko, Sarki Abdullahi mahaifin Ado Bayero, mahaifin Khalifa Sanusi na farko, shine farkon ɗan faira a Najeriya. To, taƙi. Taƙi.
Allah.
Tana so a tashi.
Da ke ma.
Alhamdulillah, yawa. Eh, saboda ita duniya tana ji. Yawa. To alhamdulillah.
Na'am.
Saboda haka alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah, kalas labas. Saboda haka nace farkon ɗan faira a Najeriya, Sarki Khalifa, a Sarki Abdullahi Bayero shine farkon almajirin Shehu. Irin su Sarki Sanusi na farko su ne 'yan fairar farko. Irin su Shehu Malam Atiku Sanka su ne na farko. Irin su Shehu Matijani, irin su mahaifin Khalifa Isyaku Rabiu su ne, irin su Shehu Rayar Bauchi, irin su Sharif Ibrahim Sale. Su za ka duba kai koyi da faira me suka yi, ba ka ɗauki wanda ya fara samun 'yan ₦1000 yana watsawa a sama. Dan ka nemi kuɗi ka watsa a sama, ba kai ɗan gwata ba, kuma za su ƙare. Saboda haka waɗannan su ne 'yan faira muhaƙiƙai. Yawa, wannan shine dai a taƙaice. Lalle a kiyaye wannan. Matasa idan sun ƙi ji, ba za su ƙi gani ba. Misalin abin, idan mutum yana ɓarna, ina fata ana ji na ko? Idan matashi yana jin ya samu wani ɗan jazabi na hauka, kace ya daina, sai ya ƙi dainawa. Da ya ƙi dainawa, da ya ƙi dainawa, misalinsa misalin tsaleliyar budurwa ce, 'yan shekara 18, 'yan shekara 25, tana holewa, masu kuɗi da motoci suna ta layi, ana "Ki ji tsoron Allah ke kandala," inda wadda babu sa kandala ce anan yawan abuwa, dan misali na buga. "Ki ji tsoron Allah ke delu, ki ji tsoron Allah ke kandala." Tana ganin kyanta yana ɗaukan hankali, tana kasuwa saboda tana ɗaukan hankali, ba za ta daina ba. Tana ganin ayatsa da ake mata, ai masoya suna zuwa. Allah ya baiwa kandala shekara 90, 100 a duniya, ba ta yi aure ba, shantakewa ta yi, ta lalace, gatan ya ƙare, kyan ya ƙare, gashin ya yi fari, ta motse, haƙoran sun zube, ta ƙandare. Kaga a lokacin za ta gane gaskiya ake gaya mata. To shi sa duk matashi da ya karɓi ɗariƙa yake intisabi da Shehu Ibrahim, iyakaci mu gaya masa Shehu Ibrahim ya ce: "Wa hal abasara ainaka misiliyar sa'iran suluki wa jazabi wal ulumu fiyudu." Sulukan ne wa jazaban, sulukan ne wa jazaban. Sai ka bi shari'a sannan hakika ka za ta yi tasiri. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kowane abu sai an hada biyu. In baka hada biyu ba, tsuntsu baya tashi sama da fuffuke ɗaya. Dole sai ka hada da shari'a, sai ka hada da haƙiƙar. Shine abu da Toma Tijani yake faɗa a haƙin Shehu: wujahata jam'in, wujahata jam'in wa farqin na todo dawami. Amma ka tafi da cewa ai kai kawai ka samu komai, wallahi baka samu komai ba. A maganar hakika da shari'a, komai ma akwai a ciki. Ko bishiya ka kalla, za ta nuna ma hakika da shari'a. Ganyenta wanda za ka zauna ka sha inuwa ita ce shari'a. Ita za ka zauna ka sha ganye, ka sha inuwa, ka waye, ka huta a ƙarƙashin bishiya, shari'a kenan. To duk wanda zai amfana da al'umma sai ya yi riko da shari'a. Idan kana nema ka samu haƙiƙar bishiya, wannan rassan na ganyen akwai irinsa a ƙasa. In mutum ya ce bai yadda ba, sai an jijjige an fito masa da wannan rassan na ƙasa, ya suna su jijiyoyi, sai aka kifa, sai ka ga ƙasa ai ta tashi daga bishiya, ta mutu. To duk wanda ya ce zai ɗauko ɓoye ya dawo da shi fili, to shi ɗin ya mutu, shi ɗin ya mutu. Akwai misalai da yawa irin wannan. Akwai abin da mun gani a rubuce, akwai abin da mun ji da kunne, akwai abin da in kana tambayar labarin wuta, ba balangu za ka tambaya ba, ba soye za ka tambaya ba, ba dafaffen nama ba. Me can ya ji labarin wuta ya tambayi tsire, ya tambayi tsire. A inda gidana yake, dungu zan yi daga gidana zuwa wata halkar da ta yi irin wannan tambele tun a zamanin Shehu, an gaya mata ta ƙi yadda, ba nisa. Yanzu ba komai, ba komai. Yawa, ta rushe, ta ruguje. Haka yake matashi ɗaukar da zafi, ai ba juba ne ba abin da ka sani wallahi. Kai, kaza ma tana da hakika, tana da shari'a. Akwai fara, akwai baka, akwai ja, akwai fingi, akwai durgu. Duk wannan lissafi ne, hakikar ta namu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godiya. Zama dai ya yi daɗi.
Gashi ana cikin wannan sanyi, amma saboda ana ta tattauna a cikin lamari mai daɗi, sai yan uwa ma kowa ma yana jin tafiyan ta masa nisa, kamar ba zai tafi ba, amma dai hakan za a takaita.
Gaskiya ne.
Da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, wa kullu amin wa antum bi khair.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya maimaita mana.